Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke karanta sunayen Allah, muke fassara su zuwa Hausa, muke faɗin ma'anonin da suka kunsa da abin da yasa suka kasance mafi kyawun sunaye da yadda ake bautawa Allah da su. Wannan shine shiri na 30 kuma shine shiri na ƙarshe a wannan shekara. Don haka abin da za mu yi, za mu maimaita wasu ƙa'idodi da muka faɗo a baya wanda suke ƙara sa a fahimci sunayen Allah da kyawu. Cikin ƙa'idodin da muka faɗi, mun ce sunayen Allah su ne mafi kyawun sunaye. Duk wani suna na wani abu, duk wani suna da ka ji kyan shi, to sunan Allah ya fi shi kyawu. Don shi Allah ya ce walillahi asma'ul husna. Allah shi ke da sunaye ba kyawawa, mafi kyawu. Don haka sunayen Allah su ne mafi kyawu, babu abin da ya kai gare su. Don shi ba a ambato da sunayen Allah sai dai a yi idafa, sai dai a ce Abdullahi, Abdul wane. Wata sai dai ɗan adam don bai iya kaiwa a ce mai Allahu, ɗan adam bai iya kaiwa a ce mai Arrahmanu, don haka sai zan Abdulrahman. Jinginawa da za a bawa ga Allah cikin sunayen Allah shine jinginawa ta bauta, domin shi ɗan adam bai kai wannan daraja da wannan matsayin ne ya samu suna irin na Allah ba. Allah ɗaya adda wa'annan sunayen. Da haka sunaye mafi kyawu na ɗaya kenan. Wannan ka'ida ta farko da muka faɗi, duk inda ka ji sunayen Allah, ka ji ana magana sunaye mafi kyawu ne, sunayen Allah suka fi da kowa kyawu. Na biyu, mun ce sunayen Allah ba a san adadin su ba, ba wanda ya san iyakarsu. A nan shi yake buƙatar ƙarin bayani. Dalilan cewa babu wanda sunayen su adadin su, Annabi sassa ya ce la uhsi thana'an alaika, Allah ba na ƙididdigi yabo gare ka, kuma ana yabon Allah ne da sunayen shi. Sannan Annabi sassa yana addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Allah, ina roƙonka da dukkan sunayenka wanda ka sauka cikin littafinka ko ka sanar da bawanka ko ka keɓance sanin su cikin ilmul gaibi. Kaga ko sunayen Allah da Allah kawai ya san su, babu wanda ya san su. Haka ranar alkiyama in an tashi aka je waje man ceto, inda kowane annabi ya ce a je inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujuda sai ya ce Allah sai ya sanar da ni wasu hanyar yabon shi a wannan lokacin. Kuma ana yabon Allah ne da sunayen shi, wanda Annabi ya ce a wannan lokacin shi ma bai san wata addu'a da zai yi wancan lokacin ba, Allah zai sanar da shi ita. Duk wanda ya nuna sunayen Allah ba su da iyaka. Abin da ke kawo mutane ya shale, wasu sai su ce sunayen Allah 99 ne. A'a, Annabi sassa ya ce inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman man ahsaha dakhala aljanna. Allah yana da suna 99, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Kaga su an keɓance su ga wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna, ba cewa aka wai iyaka sunayen Allah 99 ba ne. A'a, kamar makaranta ce ta ce muna da kyauta kaza, duk wanda ya yi ƙoƙari za mu ba shi ita, ba yana nuhin wai iyakar kyautar da ke ga makarantar ba kenan, ko uba in ya ce ma 'ya'yan shi haka. Cikin abin da muka karanto shine sunayen Allah tauƙifiya ne, watan sunayen Allah, Allah ɗaya ke iya kiran kai ne da suna ko wanda Annabi ya bamu labari. Don shi duk cikin karatuttukan da muka yi sai mu ce suna kaza ya zo cikin Qur'ani waje biyu, aya kaza da aya kaza. Mu ce suna kaza bai zo cikin Alƙur'ani ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi a cikin hadisi kaza. Mun ta haɗa haka game da suna kamar Almannanu, mun ce bai zo cikin Ƙur'ani ba amma ya zo cikin hadisi. Kamar Alhadi, mun ce ya zo cikin Ƙur'ani so biyu. Kamar Arrahman, mun ce ya zo cikin Ƙur'ani so kaza. Kamar Allahu, watan babu mai iya, wani kawai bai iya zama ya ce kai sunan nan yayi kyawu bai a naɗa ma Allah shi sunan nan yayi bai a sunayen Allah tauƙifiya ne. Akwai sunayen da suka shahara na walillahi asma'ul husna na hadisin Tirmidhi guda 99, wanda muka ce isnadin bai inganta ba. Don haka cikin waɗannan su ijtihadi ne na wasu tabi'ai suka zamna suka ce Annabi ya ce Allah yana da suna 99, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna, bari mu gani za mu iya ƙirga su. Sai suka shiga lissaftawa, suka lissafawa. Don haka sun faɗi wasu sunaye da wasu malamai sun ce a waɗannan sunayen ijtihadi ne suka yi, an diba cikin Qur'ani Allah bai kira kai ne da su ba, an diba cikin hadisai Allah bai kira kai ne da su ba. Zai ya siffantu da wannan siffa a wani lokaci, kamar Almuntaqimu. Almuntaqimu shine mai ɗaukar fansa. Allah ba Almuntaqimu ba ne, Allah ba ya ɗaukar fansa, da yanzu ba a rage kowa bayan ƙasa ba inda Allah na ɗaukar fansa. Amma yana ɗaukar fansa ga mujrimai wanda sun ƙi tuba sun yi tayi. Inna minal mujrimina, sai Allah ce muntaqimu, mu masu intiƙami ne daga mujrimai. Akwai irin su as-saburu, Allah mai yawan haƙuri. Kaga abin da ya zo alhalimu.
Shi ya zo cikin Qur'ani, shi ya zo cikin hadisi. Amma as-saburu da cewa as-sabru, wanda ke as-sabru bai kai al-hilmu ba, shi wannan bai zo cikin Alqur'ani ba, kamar irin su ar-rashidu. Kafin da ya zo cikin Qur'ani shine al-hadi. Wa inna Allaha Lahadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Alhadi mai shirya suwa yafi da ar-rashidu. To wa'annan ƙa'idodi yana da kyawun fahimce su game da sunayen Allah, don in wani ya ce maka wannan sunayen Allah ba su inganta, sunayen Allah ake cewa ba su inganta ba, sai a gaya maka cewa eh, saboda wancan na walillahi asma'ul husna da ya fara da Allahu ar-Rahmanu har zuwa ar-Rashidu as-Saburu ba hadisi ba ne. Wasu malamai ne suka tsaya suka yi ijtihadi. Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, da ya ruwaito shi sai ce garibun, ya nuna cewa shi kan shi ya za'afa shi tun nan cewa hadisi ne wanda bai inganta ba. Muna roƙo wannan a shirin da muka yi har kwana 30, Allah ya karɓa muna, Allah ya sa cikin mizanin ayyukanmu. Inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe muna. Masu waɗannan gidajen talabijin da suke ta ƙoƙari cikin azumi da malamai da suka yi ta tafsirai, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karɓi ayyukanmu gaba ɗaya, Allah ya ba mu ikon kyautatawa bayan Ramadana. Sai mu haɗu a wata shekara cikin wani shiri irin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.